قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلا الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدام فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي الله الشيخ إبراهيم مسدد. ورضي الله تعالى كل ما يتعلق بهذه لأهل الله من يوم هلكت الدنيا لانتهائها. يا أئمة الشيخ اهدر لنا بأهل المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله على العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Alhamdulillah, yau muna zaman 208. Yana daga cikin wasiƙan da Shehu Tijjani yake rubutawa muridansa, shi muke karantawa saboda wasiƙa tana fitar da kowane irin abu wanda ake nema a gane me ake son a mai da mutum. Ana son mutum ya tsaya ya yi saiti ya kama Allah. Ana son mutum ya tsaya ya yi saiti ya fahimci duniyarsa, gurin da ake iktisabin lahira. Ana son mutum ya tsaya ya saiti. In mutum bai yi saitin rayuwarsa ba, to ba zai amfana ba lafin duniya wa lafin akhirati. Allah ya kiyaye. To ashe wannan shine amana, gina ɗan adam ya ginu ya zama mutum, to shine komai a wajen Allah. Wannan kutiba ila kafatul ikhwani, yana daga cikin abin da aka rubuta wa ‘yan uwa aina ma kanu, a ko'ina suke. Kala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce, ba da basmalati wa salati ala wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan yayi bismillah, yayi salati wa manzo Allah. Wa badu ya ce, fa usikum bima awsallahu bihi. Ina yi muku wasiya da abin da Allah ya yi muku wasiya da shi. Qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya ce, walaqad wasaina allazina utul kitaba. Allah ya ce yayi wasiya ga allazina utul kitaba, wanda aka ba su littafi, min qablikum, gabaninku, wa iyyakum an taqullaha, wa iyyakum, Allah yana jan hankali, an taqullaha, a ji tsoron Allah. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya faɗa, shar'a lakum min ad-dini, na shar'anta muku daga cikin addini, ma wasa bihi Nuhan, abin da annabi Nuhu ya muku wasiya, ila qawli kabura alal mushrikina, ya yi girma akan mushrikai su aikata abin da aka hana su. Wa qala subhanahu ta'ala, Ubangiji ya faɗa, wa tasimu bi hablillahi jami'an, wa tasimu, ku yi riƙo, bi hablillahi, da giyan Allah, jami'an, baki ɗaya, wala tafarraqu, kar ku rarraba. Wa qala subhanahu ta'ala, Ubangiji ya ce, man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ji Allahu makharajan, Allah zai bashi mafita, har zuwa qaulihi qadara. Wa qala subhanahu ta'ala, Ubangiji ya ce, wani yattaqilla, wanda ya ji tsoron Allah, ya ji Allahu min amri yusra, Allah zai sauƙaƙa masa cikin lamarinsa, ila qawli wa yuzim lahu ajra, Allah zai girmama masa yawan lada. Wa'lamu, ku sani, anna taqawa, shi tsoron Allah, ƙasa uban maramiha, manemanta yayi wahala, manemanta yayi wahala, wata na budun, ta nisanta, Ta yi nesa, ta yi nesa an tamura biye da ahadin hutamiya, har ya wuce a hannun ɗaya hutamiya wa ihtikamiya wa kat lihimami dunaha fala yasulu bedin ya linzaminta hudamuha itikamiha duka baki da yayi nesa gabar mutane wajen kamawa. A ce mutum ya riski da himmansa ya riski abin da ba wannan ba, fala yasulu bedin ahadun asasa, ba kowa yake riska ya samu abin da yake cikin asasinsa wai tikamiya da ke bantanta hukuncinta illa fardun, sai ɗaiɗaiku. Asani anadirun, yana da wuya liman tsibiyat alaihi qulubun, ga wanda zukata yi musu tamfin wani fusu da rayuka min al-idbari anillahi, mutum ya juya ga barin Allah wa na amri ya da horonsa bi kulle wajen ta kowane fuska, wa bi kulle itibari da kowane itibari, wa wahala hafiratu ila amwalil bashariya, da wahaltuwanta cikin wato kiwo na dukiyan ɗan adam, wahalan da sauka la matsama lafi infika kyano, ba kowa ne ke samun abin nema a wajensa ba cikin rabuwansa. Wa hazal halu, wannan hali na ahlul asari fi kulli baladin, yawanci yadda mutane suke halin da suke ciki kenan a kowane gari. Min kullin ma alal ardi, daga duk wanda yake bayan ƙasa. Wa illa in ko ba samu haka ba, a shazun nadiru, to lamarin sa zama shazi ne kuma nadiri, allazi asama Allah ta'ala, wanda Allah ya kiyaye shi. Wa bi sababin ma zakarna, da sababin abin da muka ambata, haja bar al-ahwali, kogin nan ya motsa na halaye, wal fataki da kisa, wa dama baharul masaibi, dama baharul masaibi, kogin musiba shi kuma ya yi kwaɗayi wal mahaka ya shafe alfataku baharul ahwali, almahaku baharul masaibi. Wa garaƙan nasu fihi, mutane sun shiga cikin son zuciya da musiba kenan. Wa garaƙan nasu fihi kullu garqin, kowane son zuciyar mutane ya halaka da su. Wasarar abdu, bawa ya kasance kullama sa'ala najatu min al-musibati wa asima minha ikitanabtu al-masaib. Wasarar abdu, bawa ya kasance kullama sa'ala najati, duk lokacin da ka nemi tsira min al-musibati daga musiba, wa sama minha aka kiyaye shi, ikitanabtu al-masaibu, sai waɗansu musibun ake farautansa. Wa fi haza ƙila, saboda haka aka ce sayati alan nasi zamanu, akwai wani zamani zai zo wajen mutane, tattara kama fihi buhurul mahqi wal fataki, tattara kama fihi buhurul mahqi wal fataki, za a samu wato turmutsitsi na zuwan kogin almahaku wal fataki, da kogin fataku na son zuciya, da kogin musiba za ta zo ta ci mutane. Allah ke yi. Fala yanfa'u fihi, babu abin da zai fitar da mutum daga wannan kogin illa du'a, sai addu'a. Ko da ai ilgariki, kamar irin mutumin da ya nitse a ruwa, Irin addu'an da zai yi kenan. Wa yakunu lazamatikum, abin da zai kasance abin da da a lizimta al'amrul manji, wani lamari ne da a tsira, lima zakarna, saboda abin nan muka ambata, aw mudfiyun, ko menene za a kashe, li aksara nirani, saboda ƙarfin gobaran da ke cikin wannan zamanin. Wawa na farko shine kasaratul istighfari, yawan istighfari, astaghfirullah astaghfirullah lazim allazi la ilaha illa huwa la ilaha qayyum, wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan da yawan salati wa manzo Allah, wa zakara, da fadan la ilaha illallah mujarradatun, da fadan la ilaha illallah ita, la ilaha illallah ita, wa zakir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, da fadan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wa qawl hasbunallahu wa ni'mal wakeel, da fadan hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Tarakama zamanu fihi al-buhurul mahqi wal fataki kenan. Zamani ya kai ya shiga, an hada kogin hawalu da kuma kogin masaibu. To duk wayannan kogunan in suka haɗu, to menene shawara, yaya mutum zai fita daga ciki? Al-istighfaru, salatu ala nabi, la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, wa ma siwa zalika min al-azkarin. Fa innahu, lamarin bi qadar al-iksari, gwargwadon yawaitawa min hazil askari, da yawan idan zikiran tatana anil abdi, musifa yake nesa ga barin bawa, kasaratul masaibi wa shururi al'auzari, wannan musibar za ta dinga nesa, kamar ana gobara ne a kashe wutan, ana watsa mar wuta yana zuwa, ana watsa mar ruwa min yana zuwa, ya koma a kashe ya koma. To kusan haka bala'in yake tarakam. Allah ya kiyaye mai kuɓutar da mu. Wa bi qadari taqlilihi minha, idan ka karanta kaga ashe yawan istighfari da yawan salati wa manzala su suke kashe gobara na wannan al-ahwalu wal masaibu. Yawan istighfari da yawan salati wa manzala da yawan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da la ilaha illallah da hasbunallahu su ne suke kashe bala'o'i. Su ne idan an ruwa ya ƙare na kashewa, in mutum ya yi shiru kenan, sai a dawo a ci gaba da aiki. Allah yake yi. Taqlilu minha, taqliluhu minha yaqillu ba'da. Idan mutum ya karanta fadansa, ya ƙillu buɗau, zai karanta wajen nisan sa anil masaibi wa shururi, masiba da sharori suna tare da mutum. Wal yakun li kulli wahidin minkum, kowanne ɗaya ya kasance ƙadaran min hazil askari, ya ɗauki wani ƙadari daga wannan askari, ala ƙadarin da aka ci daidai ƙoƙarinsa. Wa alaikum bi kasarati tadaru, ko yawata atadaru, wato kaskantar da kai, wal ibtihal liman lahu kamal al wal jalali, wanda yake da cikin buwaya wal jalali da jalala. Fa inna Allaha rahimun bi ibadi, to kusan Allah rahimun mai rahama ne bi ibadi da bayansa, wududun kuma yana son su. Fa innahu, yin haka a karam shine mafi girma wa azamu mafi ɗaukaka fadalan wajen fadala min ayyata dara ilaihi mutadarriun, daga mutumin da mai tadarru'i zai yi addu'a a wurinsa. Ahadad mil masa'ib wal ahzan, wanda musibu da bakin ciki za su kewaye shi. Wa madda ilayhi yadayhi, zai miƙa hannayensa mustadifan saboda tausasawa nawalihi na baiwansa, rajiyan yana mai kaunan ƙarami karamcin sa balihi da baiwansa.
An yaraddu khaiban wa madda ilayhi yadahu, ko wanda ya miƙa ma Allah hannayensa musta'difan, yana neman ludufi na baiwansa, yana ƙaunan karamcinsa, yana ƙaunan fadalansa, to Allah baya dawowa da hannun khaiban. Ya zama Allah ka an yi ma a roƙi Allah a dawo da hannun Allah bai yi ba a bayan haka. Aw yurda anhu bi rahmati, ko a juya masa baya da rahamarsa. Wal ajizu man ajaza, duk wanda yake ya gajiya wajen roƙon Allah, to shi man ajaza shine ya gajiya, ba Allah ne ya gajiya ka roƙa ya yi maka ba, a kai ne ka gajiya ba ka roƙi Allah ba. Hatta a nan tadarru'i wal ibtihali, har wajen tadarru'i kaskantar da kai wal ibtihali. Wa man dayya nafsahu anillahi, duk wanda ya tozarta da kansa wajen Allah, fala jabira lahu, babu wanda zai iya jona shi. Walaikun lakum babullahi, ku zamo kuna da ƙofar Allah ko walaikun lakum bi babillahi, ku zamo kuna nan a tsaye a ƙofar Allah. Lamata ala mururin sa'ati wa karur laqati, haka ne ko? Walaikun lakum, ya zamo da gare ku, bi ba walaikun ku zamo, walaikun lakum ya kasance gare ku bi babillahi, ku zamo kuna ƙofar Allah. Lamata ala sururin sa'atin, za ku koma wajen Allah kuna farin ciki. Murur sati, a wucewan lokaci, wa karurin laƙati, da juyawan lokaci. Fa inna manita da zalika, duk wanda ya yi istidadin wannan fi karuri aqati, cikin lokacinsa, gashiyahu mina rahmati, Allah zai lulluɓe shi da rahama, wa nafati, Allah zai lulluɓe shi da kyautansa, ma yakunu ma haƙali masaibi, wanda zai shafe dukkan musibarsa, wa kudurati, da bacinsa. Wa musahilan, zai zama abu ne mai sauƙi lisakali labai, ga nauyin nan na mayafi masu kilalai, abin da ya sauri da sauƙaƙa masa nauyin mayafin bala'i masu kilalai minal musallimati, saboda abin da ya sauƙaƙa gare shi daga miƙa wuyansa. Faina subhanahu ta'ala, shi Ubangiji ganiyun mawadaci ne, karimun mai girma ne, yastahi li ƙarami, Ubangiji yana jin kunya li ƙarami da kyautansa, izara a abdan, idan ya ga ba katta da ƙofar babi, ya ga mutum yana kaiwa yana kawo a kofarsa, a ce Allah bai biya maka buƙata ba, yana wala wala fi aqall laqati, ko da Allah kai mana gafara, ai ka faɗa Allah ka mana gafara ya eh, to ina wanda kuma ya zauna ya naci yana faɗan Allah ka mana gafara, Allah ka yayi mana, Allah ka yi mana kaza, Allah ka yi mana kaza, Allah ya tafi a ce ba za kula ka ba, ba zai ba. An yi salimu lil masaibi, ya miƙa shi ga musibin allati la makhraja lahu minha, wanda ba shi da mafita, aw ya kadahu, ko kuma ya soke shi bi halakatin, da halaka, ya izu alaihi al-khullas minhu, Allah zai buwayantar da shi ya kuɓutar da shi daga cikin wannan bala'in. Ifazu hazal ahada, ku riƙe wannan alƙawari, warka fi hazal baidan, ku fada koguna, amin fili na addu'o'i, walau fi aqalli qalilin, ko da kaman ɗan ƙaramin lokaci ne, min mururi liyawmi wa lailati, tsakanin dare da rana, ya zama akwai lokacin da ka tsaya tsakaninka da Ubangiji kake ƙoƙari. Tajidu taysiri, duk wanda yake haka zai samu sauƙi a wajen Allah, fi jami'il umuri, cikin dukkan al'amarinsa.
Wal khullas, za a tsirata da shi min kasiri min shururi, zai zama ya tsira daga yawan sharori masu yawa. Wai na kadar lawahidu, idan mutum ya samu iko an ya kuna tadaruhu, tadaru'insa kai fi kulli lailatin, a kowane dare, bi haza du'ai, da wannan addu'o'in, wa huwa shine zaka ce ilahana, shine a wannan addu'a ke tadaru, ilahana, Ubangijinmu, antal muharrik wal muskinu, kai ne mai motsa komai, kai ne mai tsayar da komai, likulli ma waqa fil wujudi, duk abin da ke faruwa a cikin kaunu kai ne mai yi, min alhairati wa shururi, alheri ne ko shari, wa fi hukumika alhallu wal aqdu, duk a cikin hukuncinka ne alhallu wal aqdu, warwarewa da kulla duk a cikin hukuncinka ne, li jami'il umuri, ga dukkan al'amari, wa biyadika, a hannayenka ne, wa an mashi'atika, wa cikin mashi'aka ne a tasariful aqdari wal qada'i, kaddara yake jujjuya, wal qada'i, da kuma abin da Allah ya so a yi, al maqduru, wanda aka kadarta shi, wanta alam bi ajizina. To kaga irin abin da Allah yake su kenan, irin wannan addu'o'in: Allahumma antal muharraku wa maskanu li kulli ma qafil wujudi min al-hayrati wa shururi, wa fi hukmi al-hallu wal aqdu li jami'il umuri, wa bi yadika wa anna mashi'atika tasariful aqdari wa qada'il maqduri, wa anta alam bi ajzina. To Allah, kai ka san irin rashin iyawanmu, wa bafina, da roninmu, wa zahabi haulina, Allah ka san ba mu da dabara, wa quwwatina, Allah ka san ba mu da ƙarfi, anta ba'udana mimma yahullu bina, mu iya kawar da abin da ya sauka gare mu. Ai mutum yana ɗaukan wannan sifan addu'an ko mina shururi, cewa shari ya zo mana mun yin tunkuɗe shi, ba mu da wannan wani ittisali na ko abu ya sadu da mu, bima nuridu fi min alhairati, mu jawo alhairi dole sai ya same mu, aw ma yulaimu agaradana, ko kuma mu nemo abin da zai dace da nufinmu, fi jami'il umuri, cikin dukkan lamari. Wa qad abna bika, Ubangiji mun tsaya a kofanka, walta jana bi janaya bika, mun fake da janabinka, o qabna ala atabika, ga muna mana tsaye ala atabika, a kofanka, mustaganina bika, mun wadatu da kai, fi sarfi ma hullu bina, cikin a juyar da abin da ya sauka gare mu, mina shururi, ka kore mana, wa ma yanzu bina, da abin da yake sauka, min alhalaki, na daga halaka, mimma ya jaribi, wa abin da yake gudana na ta'aqabud duhuri, wato bibiyan zamani, mimma la qudrata lana, abin da ba mu da iko, ala tahmulihi, wajen ɗaukan sa, wala quwwatan bina, ba mu da ƙarfi, ala talabi, wajen neman sa, fadalan an wablihi, balle kuma ba mu mamakon sa. Wa anta lafu, kai ne al'afu mai rangwame, alkarimu mai girma, wala majidu maɗaukaki, arrahim mai jin kai, allazi masgasa bika mugisun, ba wanda ya nemi taimakon ka illa gastahu, sai ka taimake shi. Wala tawja ilayka al-makruh, babu wanda yake mai bakin ciki ya nema ya fuskanci ka, ya shku karbo, ya kawo ƙaran bakin cikinsa, illa farajahu, sai ka fitar da shi daga cikin tashin hankali. Wala na daka dariru, ba wani makaho da ya kira ka, min alami bala'ihi, na daga raɗaɗin bala'insa, illa afaitahu, sai ka ba shi lafiya, wa rahimtahu, kuma ka masa rahama. Wa haza, wannan maqamul mugisu bika, matsayi ne na wanda ya tsaya yake neman taimakonka. Wa multaji, yana fakewa, ilaika, zuwa gare ka. Farham zulli, kai mun rahama na kaskanci na, Wata daru'i bayna yadayka, Allah ga hannuna gaba gare ka, wa kulli aunan, ka zamo taimako a gare ni, wa nasiran, ka zamo mataimaki, wa dafi'an, kutunkure mu li kulli ma yahullu bi, duk musibar ta same ni, min al masaibi, na daga masifu, wal ahzani, da bakan ciki. Wala taj'al azaima zunubi, Allah kar ka sanya manyan zunubaina hajibatan, ta zamo ta tsare lima yanzu lilaina, da abin da ke saukara a gare mu, min fadalika, daga cikin fadalanka. Wala mani'an, Allah kar ka sanya abin da ke hana lima tatahafna bihi, abin da ake turo mana na tsaraba, min daulika, na daga kyautanka. Wa amilna, Allah ka yi mu'amala da ni, fi jami'i zunubina, cikin dukkan zunubaina, bi afuwika, da rangwaminka, wa gufranika, da gafaranka. Wa fi jami'i zillatina, dukkan kaskanta na, wa asaratina, da tuntubina, da rahmatika, kai min ɗauki da rahamanka, wa isanika, da kyautatawanka. Fa inna mu li fadlika rajuna, fadalanka muke ƙauna, wala karamika ma'uluna, akan karancinka muke koma da lamari, walin nawalika sa'iluna, wajen baye bayan ka muke roƙo, wali kamali zika, dan kamalan buwayanka, wa jalalika, da jalalinka, jalalanka, mutadarriuna, muke kaskantar da kai. Fala taja alhazzana, Allah kar ka sanya rabonmu, minka, daga gare ka, haibatan wa hirmanu, ya zama taɓewa ne da haramta. Wala yanaluna min fadalika, kar wani abu min fadalika, wanda daga fadalanka, kar ka turo mana dardu, Allah ka kore mu, wal hizlan, tabewa. Fa innaka akram, Ubangiji kai ne mafi girma, man waqafa bi babihi, kai ne mafi girman wanda aka tsaya ƙofar ka, sa'iluna, ana roƙonka, wa wasau majadan, mafi yalwan ɗaukaka, min kulli ma tsama fi tsamiuna, daga dukkan wanda yake kwaɗayi. Fa innahu, lamarin laka dukkansa, laka almanu, gare ka ne yake da almanu, baye baye, al'azamu, mafi girma, wal janabul akram, kai ne kuma janabinka mafi girma, wa anta azamu, kai ne mafi girma, karaman, wajen kyauta, wa ala majadan, mafi ɗaukakan ɗaukaka, min ayin yustagas bika, a ce an nema taimako da kai, mustagisun, wajen taimako, fataradu ha'iban, kamar yadda shi ha'iban ya zamo ba a karɓa ba, aw yustadafu ahdan, ko kuma a nemi sauƙin nawalika, baiwanka, mutaddari'an ilaika, mutum yana kaskantar da kai zuwa gare ka, fa kuna ya zama hazu minka hirmanu, a ce baka bashi ba. La ilaha illa anta, babu wani abin bauta da gaskiya suka yi, ya Aliyu, ya maɗaukaki, ya azim, ya mai girma, ya majidu, ya mai baye baye, ya karimu, ya mai girma, ya wasul judi, ya mai lawacin kyauta, ya baru, ya baru, ya rahim. Ka faɗi wannan 20 na marata bayan ka la ilaha illa anta ya Aliyu azim ya majidu ya karimu ya wasul judi ya baru ya rahim, so 20. Taskura hazi, zaka ambaci wannan, wala ya siya ma min qaulika, balle ma in ka zo wajen faɗan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalim. Sannan sai kai salatul fati lima ugulika ashara, su 10 fi awali wa ashara fi akhiri. Salatul fati 10 kafin ka fara karantawa, bayan ka karanta kai salatul fati 10. Fa inna mudawamati li hadha du'a, duk wanda ya dawama yana karanta wannan salatul ibtihali fi kulli lailatin, kowane dare, saba bakwai, aw hamsan, ko biyar, aw salasa, ko uku, tadfa'u anhu kathiran min al-masaibi, za tun kuɗi masa mafi yawa daga cikin musibu, wala hazani, da bakan ciki. Wayan ta tam nuzuliha, idan kuma an rubuta wajen saukanta, nazala bi ludufa azim fiya, Allah zai sauka da ludufi mai girma a ciki.
Intaha min imla'ihi alaina. Wannan ya cika daga wasiƙan da Shehu Tijjani ya rubuto ya ba mu don mu amfana. Allah ka taimake mu. Wa ma kutiba bihi ila kafi talamizati, yana daga cikin abin da Shehu Tijjani ya rubuta ga talamizati wa nasu nassinsa badal basmalati, bayan kayi bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi, da salati da sallama ga manzala, walhamdalata da godiya. Qala radiyallahu anhu, Shehu ya faɗa ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma badu, bayan haka, fallazi usikum bihi wa iyaya, abin da zan muku wasiya da shi da ni da ku, almahafazatu ala qawli sallallahu alaihi wasallam, a kiyaye faɗin manzo Allah, salas munjiyatun, wato abubuwa uku wanda suke tseratarwa, wa salas muhlakatin, da abubuwa uku wanda suke halakarwa. Famal munjiyatu, masu tseratarwa, fayya taqwallahi, shine tsoron Allah fi sirri wal alaniya, tsoron Allah sirran wa alaniyatan, wa kalimatul haqqi fi rida wal galabi, da faɗan gaskiya cikin yardan Allah da fushi, ko a cikin yardan Allah da fushi, wal qasadu, da manufa, fi ginan wa faƙarin, wadatuwa ko rashinsa. Wa ma al muhlikatu, amma abubuwa na halaka, fashahun mutawun qawlu wa hawan mutabawun, da kuma son zuciya, wa ijabul mar'i birayi, da kuma mutum yadda yake alfahari da kansa, ya ganin kai ko. Wala qauli sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzo Allah, ma ta taqubata sama ilan, babu abin da ke ƙasan ƙubba na mata ta ƙubbatu samai, babu ƙubban da yake ƙarƙashin sama, ilahan, wani Ubangiji, ubadu min dunillahi, wanda ake bauta ma ba banda Allah, a zamanin hawa mata ba, babu abin da yafi bautan yadda mutane suke bin son zuciyarsu. Allah ya kare mu. Wala qauli sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzo Allah, min husnil islamil bari, yana daga kyan musuluncin mutum, tarku mala'ani, ya bar abin da ba ruwansa. Wala qauli sallallahu alaihi wasallama, da faɗin manzo Allah, la tatamannu liqa al'adwi, kar ku dinga farin ciki kuna cewa ina ma ku gamu da abokanan gaba. Wa sallallahu lafiyata, ku roƙi Allah zaman lafiya. Fa idza laqitum, in kun haɗu da su, fasbiru, ku yi haƙuri. Shine a ƙarshe ke cewa alamu annal jannata fita ta a ƙadamin suyufi. Wa haza, wannan, wai na warada fi mayadin jihadi, idan ya zo cikin fagen yaƙi, filqital kufari, wajen yaƙin kafirai, fa munqalibun fi hazil azmanin, wannan an juya shi cikin wannan zamani, fi safi ala sharrin nasi, cikin rangwami akan sharrin mutane. Ban manta mana bi kalbi, wanda ya guri da zuciyarsa, aw arada taharrukun sharri, ko kuma yana nufin ya motsa sharri minu al-nasi, sallallahu Allahu alaihi min wajhin, Allah zai sallada masa ta wani fuska, Allah ya kadiru ala dafi, ba zai iya tunkuɗe su ba. Walal abdi, yana kan bawa, an yas'alla lafiyata, ya roƙi Allah zaman lafiya, min taharki sharrin nasi, daga motsin sharrin mutane, wa fitinatihim, da fitinan mutane. Fa inna taharuka alaihi, domin motsi a kansa, min gairi sababin minhu, ba tare daga sababi da gare shi ba, fal wajhu lala, fuskan da fi allazi taqtadi rusumul ilmi, wanda zaka bi shi kai hukuncin sa shine ilimin da yake zane, muqabilatu bil ihsan fi isati, Idan mutum ya aikata maka abu mummuna, to kai kuma ka masa kyautatawa. Fa in lam yaqdir, in ba za ka iya ba, fasafuwa al'afwanu, ka yi haƙuri, ka yi masa yafiya, idifali niran fitinati, dan ka sauƙaƙa wajen kashe wutan fitina. Fa in lam yaqdir, in ba za ka iya ba, fa bis sabari li subutul majar la qadari, sai ka yi haƙuri saboda tabbatan hukuncin Ubangiji. Wala ya taharraku fi shay'in min izayatihim, ba wani abin da zai motsa min izayatihim, daga izayan su, lisatim, wajen sabansu. Wa in ishtalat alaihi niranu sharrihim, idan aka kunna wutan sharrin, falidafi billati ya hasan, to ka tunkuɗe da abin da yake shine mafi kyau, bilinin waraqi, da tausasawa da tausasawa. Fa in lam yafid zalika, in wannan bai ba da fa'ida ba da bil hurubi, ya kamata ka gudu in kaddara, in kana da iko, wala uruj, ka fita an makani, daga gurin da kake. Fa in uqitil awaiqu, in aka tsare ka da awaiqa an irtihali, aka kasa fita, wala mai jid quwwatan, baka da ƙarfin fita, falidafi, ka tunkuɗe masifan bai aƙalli, da mafi ƙaranci. Fal aqallu min al izayati, to abin da mafi ƙarancin daga izaya, fala zalika zahira, ka aikata wannan a fili. Wala ƙasar tadaru ila Allah, amma ka yi wata tadaru zuwa ga Allah, wal ibtihali, da kai kanka zuwa ga Allah, sirran aboyi, fi rafa sharhim, sharrin da aka maka Allah ɗauke, mudawan zalik, garwa makan haka, hatta ya farajillahu alaihi, har mutum Allah ya buɗa masa. Fa inna hazil wujuh, wayannan fuskoki, allati zakarna, wanda muka ambace ta, hiya allati taktadiha rusumul ilmi, shine muka ce hanyar ilimi da ake bi kenan. Yana da yawa ko yana da yawa. Ba dole ba ne ko gobe ma, ba dole ba ne mu gama, yana da yawa. Allah ya ba mu sa, Allah ya dace da mu. Wannan shine alaman abubuwan da ake nema mutum ya tsaya. Duk abu ne masu wahala ƙwarai da gaske. Duk abu ne masu wahala, domin wahalansa shine duk abin gashi ka san abun ka yarda da shi, to amma in abin ya biyo ka, to illa mun asamahu Allah. Eh, ba ƙarfi cikin abu. Kawai babu abin da zaka dinga ɗaura kanka a wajen Allah shine wannan tawazu, kaskantar da kai, istighfari, salati wa manzo Allah, hasbunallahu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wayannan irin addu'a, al-ibtihal, irin wayannan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta wa ana abduka, Allahumma anta abdi, anta rabbi wa ana abduka, ana zalilu wa anta al-karim wa anta al-jawad wa ana kaza. Haka kayi da duk yaren da ka iya, ka kaskantar da kanka wajen Allah. Kar mutum ya nuna ba haka ba. To in yanayin wannan za a samu sauƙin waɗansu shiga da fice. Allah kai mana, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu nasara, ya dace da mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik, Allah khatim lima sabaq, nasir laki bil haq, wala hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadri miqdari lazim. Salatan tamalla wal azala wala abad zamana wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi al-imkan wa hin ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah. Wannan dattijon nan da yake zuwa, a ina yake ne?